To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To, na dawo. Khadija, autan mawaƙa ko? Na ji martaninki. Amma abin da nake so ki gane, in kika kalle ni sama da ƙasa, kin san na wuce saninki, kin san kuma na wuce matsiyaci da ke kirana. Khadija, ani na wuce matsiyaciya. Tunda Allah ya bani lafiya, ya bani nisan kwana, ya bani komai. Kuma abin da nake so ki sani Khadija, ni halak ɗina nake nema, ba haram nake ci ba. Kuma ainihin arziki nake nema, ban taɓa neman haram don wata manufa ba. Ina neman halak ɗina ne kawai. Kuma tukuna barin gaya miki, ba ke ba, duk faɗin gidanku kaf wallahi na fi su. Na riga na yi gaba. Kafin kuma ki kamo ni sai kin ci bala'in wahala a rayuwanki. Kina ji? Don haka ina miki jan kunne na ƙarshe. Ki fita hanyata. Ki daina shiga harkata, don wallahi wallahi idan kika ƙara shiga harkana duk abin da na ga dama zan miki. Na hau yanzu YouTube na ji irin magana da ke. To amma kawai dan ina tuƙi ne, dan bana buƙatar irin tension a kaina. Ni ina da abin yi, ke kuma na kula ba ki da wani abin yi, shi yasa haka. Ba damuwa, ki zo ki yi biyayya a taimaka miki. Da fatan kin gane me nake nufi ko? Ki zo ki yi biyayya ki dawo kai in taimaka miki. Amma ba wai surutun da zaki auta mawaka ki zo kina wani titi titi. To na kula dai ke da wata manufa ke a gari. Ni abin da muke ya riga ya wuce, saboda na faɗa miki abin da ke raina. Amma tun da ke kin ce yanzu aka fara abun, to yanzu aka fara, mu ci gaba da yi. Ba na buƙatar ragowar ki ko mun ƙala zarratin. Khadija, auta mawaka, kina ji na? Ba na buƙatar ragowar ki ko da ta minti ɗaya. Ina jiran amsa. Duk abin da ke faɗa daidai niki da in baki amsa. Amma fa ina son ki gane na riga na wuce ki. Kin gane me yake nufi ko?
Tahir Investment.
Wurin kayan zamani.
Atamfa, shadda da leshika duka 'yan zamani. Tahir Investment.
Wurin kayan zamani.
Atamfa, shadda da leshika duka 'yan zamani.
Na 'yan mata ku zo ku sai kayan zamani. Haɗa da samari ku zo akwai kayan zamani. Da 'yan kwalisa dukan ku sai ku shigo zamani. A Tahir Investment.
Tahir Investment.
Wurin kayan zamani.
Atamfa, shadda da leshika duka 'yan zamani.
Akwai shaddodi kala-kala kuma daidai.
A ja lissafi, a ja lissafi. Har na fara ɗinki a garin nan. Wallahi sai an ce ya aka yi ne hajiya. Ai ba kalan da ban ɗauko ba.
Investment.
Wurin kayan zamani.
Atamfa, shadda da leshika duka 'yan zamani.
Kai kai kai, ni na zo da 3,000.
Gaskiya sosai ma. Ni kuma wannan ce.
Ina 2,800 takwas
Wannan ce tafi burge ni wannan.
Ba ja ne kina ɗaɗana.
Yawa ta ga nawa ne kuɗin?
Bari a buga sai a gani. Gaba ɗaya ₦100,000.
Yawa yanzu nawa kuɗin ya kama duka kenan?
Yanki gaba ɗaya 353,500.
Nawa?
353,500.
Idan an
Ni da na zo da 3,000, ina yan 2,500 biyar ɗin nan da 800 takwas.
Tsari za ku yi akwai
Su ne wa'annan? To wannan mata yi. Gashi.
Yanzu wannan duk mai da su za a yi?
Eh.
Wurin kayan
Na rantse da Allah da Annabi wannan ne na zaɓo ta.
Kin ji mun mata da rinto. Tun da na ɗauko na saka a can fa na je na ɗauko ta fa.
Aikatan mu masu kulawa ga
Wallahi ƙarya kike.
Yaya dai?
Ka ji malam, wai ka ji wannan matar tun ɗazu muka ɗauko muka saka, wai ta zo wai ta ɗauko ta saboda tsabar rinto.
To dakata, haba hajiya. Gari da yawa ai maye ba zai ci kansa ba. Wannan atamfar ba akwai tafi 100,000 a cikin shagon nan. Idan ma nan duk bai muku ba, za ku iya zuwa wasu rassan. Wannan shagon yana da reshe ɗai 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 sama da guda 19. Saboda haka wannan atamfa ki haƙuri ki ban mata sai a baki wata.
To na ban mata.
To ni ba ma wata magana ba.
Eh.
Nawa ne farashin ta ne?
5,000 ne.
Dubu.
Ki biya.
To, yanzu ga wannan a ajiye sai in je in kawo cuku. Wannan ɗin nake so gashi. A haɗa a ajiye zan je gida in dawo sai in karɓa. Mu a Tahir Investment ko mun ba da kuɗin mu.
Ba ɓata za su yi ba.
Shagunan su sun haɗa da mai lamba 10 zuwa lamba 11, Block Ganduje Mall. Wannan gine-ginen sababbi na kantin Kwari. Lambar waya 08037657852 ko lamba 19 Amana House, kantin Kwari. Lambar waya 08032077507 ko kuma lamba 13 Fage ta Kudu, gidan Inuwa Mai Mai, daura da gidajen Ganduje sababbin nan. Lambar waya 08033744469.